Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana, ashe wannan ne dalilin da ya sa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da amaryarsa Aisha Humaira ba su je duban Adam A. Zango ba. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, mutane da yawa sun bayyana cewa an ga mutane da yawa sun je duban mawaƙi Adam A. Zango kuma jarumi a masana'antar Kannywood, amma wasu da yawa ba su ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da amaryarsa Aisha Humaira ba. Duk da rigimar da take tsakaninsu, amma Adam A. Zango bai fasa zuwa shagalin bikin Rarara da Aisha Humairan ba. Shi kuma a halin yanzu ba a ga fuskokin waɗannan jaruman ba a wajen dubiyar Adam A. Zango. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji cikakken bayani a kai. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa domin da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da yadda ba su ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da amaryarsa Aisha Humaira ba sun je dubiyar Adam A. Zango a asibitin da yake a kwance, wanda idan ba za ka manta ba, a yanzu haka mai sauraro, jarumi Adam A. Zango ya gamu da wani mummunan haɗarin mota, wanda mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa jarumin zai dawo cikin hayyacinsa ba. Haka zalika wasu ba su taɓa tunanin cewa jarumin zai rayu a duniya ba. Inda a yanzu haka an ga jaruman Kannywood da dama na masana'antar Kannywood, haka zalika waɗanda ma suke rigima da Adam A. Zango sun je duba shi a asibitin da yake, wanda a yanzu haka wannan ibtila'in da ya faru da shi ya zamto sanadiyyar shiryuwarsa da wasu mutane a masana'antar Kannywood ɗin waɗanda suka daɗe suna rigima. A halin yanzu mai sauraro, kamar yadda aka sani, mutane da yawa suna ta maganganu dangane da yadda suke ganin cewa wasu da yawa daga cikin 'yan masana'antar Kannywood ba su je dubiyar jarumi Adam A. Zango ba, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fi karkatar da kai ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da amaryarsa Aisha Humaira, inda mutane da yawa ba su gan su a asibitin wajen dubiyar tasa ba, duk da Adam A. Zango ya yi musu abin gwaninta domin ya halarci shagalin bikinsu duk da abin da yake tsakaninsu. A yanzu haka mutane da yawa suna ta mamakin dalilin da ya sa ba su je ba. To a halin yanzu mai sauraro, ya dace a ce a jira a ga nan gaba ko da za su je wajen dubiyar Adam A. Zango. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan bidiyo ka tsaya ka saurara domin za ka ji wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka da idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
In ba lalacewa irin na Adam Zango ba, ka taimaki mutane, ka taimaki su Falalu Ɗorayi da waye da waye da Zifi Asnani. Yanzu ka wanke, ka yi me ake cewa zobe ne ko me, duk ka zo baladanka. Ka fito social media ka tona masa asiri, ka yi tarayya da Rara privately, ba wanda ya sani. Ka zo kana tona asiri wai 200,000 ke baka, wai an samu miliyan kaza waye. Me haka? Wannan irin karko ne mara kyau. Kwanaki ka zo ka gama aure sakinka da Balaja'u da Dadiro da waye. Kuma ka zo kuma shi ma ka zo kana wani barazana, wani wai zan daina fim, zan daina kai wai aure, ba zan ƙara ka sake auren har abada ma. Ina ruwan wanda kai? Gaskiya ne sai an faɗa maka wallahi, ba ko a mutuwa da kake, wallahi sai mun gaya ma gaskiya. Ba ruwanmu da wai wani wai kana asibiti, muna addu'a Allah baka lafiya, amma wallahi ba zai hana mu gaya ma gaskiya ba. Ali Nuhu kuna tare da shi, mutum ne mai mutunci, shi ma ka fito ka zage shi zagi na rashin hankali, wai dan ubanka ka ji fa kai ko wani ka ji ya zage shi kai ba ka tashi komai ba. Duk gaya nan yanzu irin wa'annan abubuwan, duk gaya nan yanzu ƙarshen ka ya koka, ba ka da kowa a Kano, kowa ya gudu, kowa ya ƙare. Yanzu a ce ka ɗaga yaran ka sai hai guda biyu a Kannywood wallahi babu, ba ka da su. Sai ka makame kawai da bin comment section da ake give away kana ansa. Kuma ai magana ai waye waye kaza kaza. Ai ba wani abu ba ne dan ya ansa. Kai wallahi ƙarya ne, kuɗi fa sunan su kuɗi ko ₦10 ne. Ni yanzu na je na ansa ₦100, kai ka ansa 100, wallahi duka kuɗi muka ansa kuma taimakon mu aka yi. Ba wani wai kai a'a kana da shi ko kaza, dukkan mu taimakon mu aka yi. Saboda haka a daina wani wai pretending wani wai ai kawai ya ansa 100, wai ƙarya ne, ƙarya ne. Sauran celebrities za su yi wannan haukan ne wanda sun san mutuncin kansu, sai dai wawaye wallahi. Ba wani yanzu wani celebrity ne yanzu misali kamar Rara misali.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyo, na san cewa ka ji yadda wasu al'amura suke faruwa dangane da wannan ibtila'in da ya faru da jarumi Adam A. Zango. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wasu al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, inda mutane da yawa suke ganin cewa wannan haɗarin da ya faru da Adam A. Zango haɗari ne wanda ya kamata ce ya tsaya ya yi karatun ta nutsu, domin kuwa a koda yaushe zai iya rasa ransa, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa a halin yanzu ya dace a ce Adam A. Zango ya bar harkar fina-finai, domin mutane da yawa suna mai kyakkyawan zato irin da irin kyakkyawar zuciyar da yake da ita. Wasu da yawa kuma a halin yanzu sun bayyana cewa Adam A. Zango in dai ya bar masana'antar Kano, to babu wata sana'a da zai je kama ya ce ga shi ita yake yi. Inda mutane da yawa a halin yanzu suna ta maganganu dangane da lamarin rashin lafiyar Adam A. Zango, wanda muna fatan Allah ya ba shi lafiya kuma Allah ya tashi kafaɗansa, domin a halin yanzu wannan ibtila'in da ya faru da shi ibtila'i ne wanda ya dace a ce mutane da yawa sun taya shi da addu'a, ba don komai ba illa abin da yake faruwa a halin yanzu. Kuma na san cewa kai ma mai sauraro dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.